Kalli shugaba ya ce da shi ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Ya ce wannan rabo da aka yi ba a nufi gaskiya a cikinsa ba. A gaban shugaba fa ya faɗi wannan. Za su kashe shi, ya ce ai wannan tawaga ce tana nan tafe, tana nan, ba abin da suke jin daɗi irin a keta alfarmar shugaba, shine burinsu. To duk abubuwan da ake faɗa yanzu idan ka faɗe su sai me kuma? Sai yaya? Idan ka ɗauki haƙƙin iyayen shugaba da martabarsa da matsayinsu wanda suka taimaki duniya da abin da wani makhaluki bai zo wa duniya da wannan abin ba, ka faɗi abin da ranka yake so a ciki, to sai yaya? Sai haƙa'iƙun da suke tattare da ɗan nasu kuma sai su ma su ruguje gaba ɗaya. Eh? Haƙiƙoƙin da ɗan nasu ice da sahabi, salni ka roƙe ni mana yanzu, ina so zan baka tukunci tunda ka zuba min ruwa na yi alola. Salni, roƙe ni, in ji shugaba fa. To an na zaton da watakila shi ma irin ɗan tawagan nan yanzu ce aka yi ka koya mana ka ce a roƙi Allah ko? Salni, roƙe ni. Sai ya ce, as'aluka murafaqataka fil jannati. So nake idan an tashi kiyama ga gidana ga gidanka. Wanda fa ake faɗar wannan magana kan iyayensa ne fa. Ce ka tambayan kurun. Yace a murafaqaka nake so a aljanna. In an je lahira maganar a ce wai ko watakila ni dan aljanna ne ko dan wuta, a goge wannan magana kawai mu shiga aljanna. A aljanna kuma so nake yi ga gidana ga gidanka. Yace yanzu ba za ka canja wani abun ba? Yace huwa za ka ya Rasulullah. To wallahi ni dai abin da nake so kenan. Yace an gama. Yace kai ta godiyar Allah da yawan sallah, kai ta sallah, kai ta godiya don shukura da cewa abin da ka nema din yayo. Ba yi kenan ba? Wannan ma.